Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Lafiya Jari, a wannan tasha ta ku har ila yau mai albarka ta Africa TV 3. Shirin Lafiya Jari a har kullum, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye a wannan rana ta Talata a kowane mako. Sannan shirin Lafiya Jari shiri ne kai tsaye da yake ba ku dama domin shigowa cikin shirin domin tambayoyi ga likita ko kuma neman shawarwari ko wani abu da ya shige muku duhu dangane da lafiyanku. Sannan shirin Lafiya Jari shiri ne da ke tattaro mana dukkan likitocin da muke takama ko muke alfahari da su, masu ba da gudunmawa a fannin lafiya domin lafiyan mu, su riƙa shigowa ɗaiɗaikun su domin tattaunawa a cikin wannan shiri mai tarin albarka domin lafiyan mu, domin al'umma kuma ga baki ɗaya. A har kullum likitan namu, ko in ce bakon namu na yau, a likita ne da sananne ne a cikin wannan shiri, ya saba shigowa domin ba da gudunmawa. Har ila yau muna ma Dr. Ahmad Labaran barka da zuwa cikin wannan shiri na wannan mako.
Barkan ku dai.
Barkan mu dai likita, barka da zuwa. Sannan masu kallo da sauraro, har kullum shirin Lafiya Jari yakan tattauna abin da muke ciki ko kuma abin da muka buƙaci mu san halin da ya kamata mu zauna lafiya da lafiyar mu, sannan kuma abin da lafiyar mu take buƙata. Shirin yakan mai da hankali domin kawo ababen da ke faruwa kai tsaye ko a halin da muke ciki na canjin yanayi ne ko barkewan wata annoba ko abin da ya kama da haka. Allah ya tsare mu ya kare mu baki ɗaya. Yanayi ne muke ciki na yanayin sanyi ko kuma canjin yanayi, wanda an baro damuna an shigo wani yanayi na daban, wanda muka buƙaci likita ya tattauna da mu a cikin wannan shiri. Masu kallo da sauraron mu, shirin namu na yau ya zo mana da maudu'i mai taken cututtuka wanda suke da alaƙa da hanyoyin iska, wanda abu ne mai faɗi, amma likita da izinin Ubangiji insha Allahu zai san yadda zai shiga da mu cikin wannan shiri domin amfanan mu gabaki ɗaya. Likita, gama a cikin shirin Lafiya Jari kai tsaye, ka ji maudu'in namu na yau, cutar hanyoyin iska. Shin me ya kamata mu fara sani dangane da wannan maudu'i ko kuma cutan hanyoyin iska, ya abin yake?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraron mu, barkan mu dai, barkan mu da sake saduwa. Su wayannan cututtuka da suke taɓa hanyoyin iskan mu, musamman hanyoyin iskan mu na sama, suna da matuƙar mahimmanci ga al'umma su san su, su san kuma a lokacin da suka fi yawa, sannan su san matakan da za su ɗauka, sannan da kuma su san matakin da za su ɗauka na gaba na kariya. Saboda wasu zubin suna ba da mummunan yanayi, wani zubin har su jawo da rashin rai a wayansu 'yan lokutan.
Subhanallah. To Allah ya kyauta.
Amin. Musamman kuma suna ta'azzaruwa ne musamman a wannan lokaci, lokacin sanyi, a lokacin ƙura, a lokacin da ake da hayaƙi da kuma sauran abubuwa da suke yawan tashi, wanda yawanci a wannan lokacin ne suka fi shiga saboda hanyoyin iskanmu na sama, abin da ya danganci hancinmu, ɓangaren bakinmu da ɓangaren kunnenmu, da suna da alaƙa da waɗannan ɓangarori na hanyoyin iskanmu na sama. Don haka sukan taɓa su, ko wajen kunnen ne, ko wajen hancin ne ma, wajen iskar, ko wajen bakin ne, duk sukan taɓa su. Kuma wani zubin aka yi rashin sa'a sukan yaɗu har su tafi su je su taɓa hanyoyin iska na ƙasa ko su je su jawo wata babban matsala.
Inna lillahi. Allah ya kyauta.
Amin.
Kenan likita, a cutan za ta mai da hankali kenan kusan duka wani ɓangarorin da ka ambata.
Ya, haka ne abin da ka faɗa. Cututtukan suna da ɗan faɗi saboda hanyar iska ta sama, hanyoyi ne da yawa.
musamman yadda ka Rattafo su, baki, hanci, kunne.
In ka duba hanci, Shi kansa hanci akwai ɓangarorinsa. In ka zo ɓangaren maƙogwaro akwai ɓangarorinsa. Haka ma in ka zo baki da kunne su ma akwai ɓangarorinsu. To suka na da yawa, shi sa akan kira su da hanyoyin cutar da take taɓa hanyar iska na sama. A turanci abin da muke kira da upper respiratory tract infections, wanda aka fi yawanci ganin su musamman a wannan lokutan aka fi yawan ganin su. Kuma suna da burden, wato suna da matsanancin kamu akan mutane. Kusan a Najeriya akan ce sama da mutum miliyan 1.500 kusan duk shekara sababbi, ba waɗanda suka kamu ba, sukan kamu da waɗannan cututtuka.
Kama da,
Suna da faɗi kamar yadda na faɗa maka.
Amma waɗanda suka fi yawa, waɗanda muka fi sani sosai da sosai, sun haɗa da abin da muke kira da pharyngitis. Pharyngitis ɗin nan shine ganda. Ban san yadda zan fassara shi ba, amma ina ganin kamar ganda ce take ciki ko take tsakanin bakinmu da kuma maƙogwaronmu da ya tafi. Haka ma akwai wanda ake kira da sinusitis. Sinusitis ya samo asali ne daga cutar da take taɓa hanyoyin iska da suke wajen hancinmu. Ake kiransu sinusitis. Sinuses ake kiransu, sinuses ne, wato in ramuka ne da suke aje iska saboda shiga da ficen iska a hancinmu. To in cuta ta taɓa su suma musamman a wannan lokacin ana kira sinusitis. Kuma wannan waje yana da alaƙa da kunnen mu. Wani zubin za a ga yaro ya zo da otitis media, wato tsakiyar kunnensa ya zo yana ciwo da ruwa ma yana fita duk a wannan lokacin. To dukansu baki ɗayansu akan kira su da upper respiratory tract infection. Suna da yawa. Akwai pharyngitis, akwai rhinitis, akwai sinusitis, akwai otitis media, akwai common colds. Wato common cold shine wanda ka fi sani tari. Yawwa, da yara suke, shi ma duk yana cikin su. Wannan duk su ne waɗanda cututtuka da suke hanyoyin iska na sama.
To likita, ina ga kafin mu faɗaɗa abin ko mu ga ina ne za mu mai da hankali wurin ababen da ka ambata, ganin alhamdulillah likita kai family doctor ne, a ce likitan iyali, alhamdulillah a wannan asibiti mai albarka na Aminu Kano da ke nan jihar Kano.
Murtala. Murtala.
Ai, asibitin Murtala da ke nan a jihar Kano. So kafin mu yi gaba, shin ya ake kamuwa da ita wannan cuta? Ganin iska ne kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicci iska, ya halicce mu duka, tare muke rayuwa. So ya abin yake kasancewa kenan?
To hanyoyin kamuwa da wannan cututtuka da daman su, mafi yawancin su gaskiya ta hanyar iska ne, wato ta hanyar ƙura. In ka duba yanzu, ƙura ta yi yawa saboda mun shiga lokacin hazo. Wannan hazon ba na abu ba ne, ƙura ne da kuma iska tana kaɗawa, musamman kusan lokacin magariba haka da lokacin asuba. To a wannan lokacin wannan iskar da ka gani, ta nan ake cutar take ɗauka, take ɗauko ƙwayar halittar da take sa cutar nan. Yawanci ƙwayar halittar da take sa cutar nan sun kasu: akwai wanda muke kira da viruses, virus, akwai wanda ake kira da bacteria. Viruses ɗin nan suna da yawa wanda suke sa wa'annan, amma sun fi yawa su yawanci su suka fi sa common colds ɗin nan, tarin nan. Sa za ga an je asibiti, in dai bai tsanani ba, kawai za a ɗan ba da maganin zazzaɓi ne. Yawanci ba a ba da maganin antibiotics in ba tabbatarwa da aka yi an fara tabbatar da akwai alamun bacteria ba, wato bacteria ta shiga, saboda ita virus in ta shiga za ta ɗan taɓa wajen, za ta karya garkuwar wajen, wanda zai ba wa bacteria ko kuma dama ta shiga wajen. Sai ka ga mutum ya zo hancinsa a toshe. In yaro ne, ka ga yana zubar da majina, wani zubin majinan ma har da wari, ko wani kaga hancinsa ya toshe. Wani yaron ma ka ji baya iya haɗiya abinci, hannun ɗinsa ya yi jajawur. Duk ina gaya maka wa'annan alamomin ta ne. Amma kamar yadda ka faɗa, hanyar da ake kamawa, in yaro ya tari zai saki ƙwayar halittar nan, iska ta ɗauka.
To kenan likita, ni da na ɗauka kamar yadda yanayi in ya canza a likitance a wurin ku, a kimiyyance kenan iskan ne take da take yaɗuwa, akwai ƙwayoyin cuta da ke ciki. Kenan mutum ko bai fita ya je ga canjin yanayi na iskan da ke waje ba, a inda yake ma ko a cikin gida ne, ta hanyar tari duk dai ƙwayoyin cutar takan yaɗu.
Inda akwai Sosai, in akwai mai cutar ba, musamman akwai mai cutar, zai fi kamuwa ma da ita sosai in bai fita waje ba. In akwai, a ce akwai wanda yake close contact ɗinsa, wato wani ɗan uwan shi ko wani majiɓinci wanda suke da alaƙa sosai ta kusa, zai iya ɗauka. Sannan kuma majinarsa da yawunsa, in mutum zai taɓa majinar mai cutar ko yawun mai cutar, ai shi ma wannan zai iya ɗauka. Ka gane? Haka ne, tabbas abin da ka faɗa haka ne. Amma ana samu yawanci a waje. Wani zubin yaro zai ɗauka, sai ka ga yaro, iyayen yan uwan ba su tari ba, amma shi ya fita, iskan nan ta kaɗa shi, ya zo da tari, ya zo da mura. Ta yawanci za ga muran nan aka bincika za ka ga cewa ya common colds ne, viruses ne kawai na ɗan lokacin sanyi da yanayi canja, sannan suka ɗebo sa iska su suka zo suka shiga ɓangaren nan. To yawanci wani zubin in wannan virus ɗin suka ci bai warke ba jikinsa, wato garkuwar jikinsa ba ta yi maganin wannan abin ba, za ta ba wa kuma ragowar wa'insu cututtuka daban kamar su bacteria damar su ma su zo su shiga, wanda za su iya jawo wannan ɓangaren da suka shiga illa sosai da sosai. In kunne ne, kunne zo yana ruwa, yana dankarewa, wani zubin har ya kai ga yaro baya ji sosai. In hanci ne, ya zo ya daddankare hanyoyin iska na hanci, ka ji yaro da ka baya zuwa ce baya iya bambance wari ko kanshi ko duk in ba a yi ƙoƙarin mataki sosai da sosai ba. Amma manyan alamun da za mu duba a wannan lokaci.
Na wannan cuta sun haɗa da tari, kamar yadda muka faɗa, tari sosai, saboda shi ita hanyoyin iska, yadda Allah ya halicci hanyoyin iska, shi tari, yadda Allah ya halicci tari, mechanism ɗin tari, wato yanayin tari, shine shi tari kamar garkuwa ne na ƙoƙarin fidda cuta. Yawwa, shi tari da ka gan shi akan kansa ba cuta ba ne. Yawwa, mutane dama suka Yawwa, akan kansa ba kai saka ce tari cuta ba ne.
Eh, lallai.
Tari makami ne da Allah ya ba wa ɗan adam da zai fidda cuta, musamman in cuta ta taɓa hanyoyin iska. To sai kai tari, sai ka ringa tari saboda ya taɓa hanyoyin iska don ka fitar. To alama ne na cewar wata ƙwaya halitta ta taɓa hanyoyin iska.
Kenan mutane su mai da hankali kan ya za a yi, ba wai mutum ya ce ai ga abin da ke damuna ba. Da yawa za ga mutane kawai kowa ya ɗauka in kana tari ba ka da lafiya, kana ciwon.
Tari ne kawai, dan jin sha maganin tari, sai dai sha waɗannan magungunan tari wanda ba haka ba Yawwa, to wanda ba haka ba ne, mechanism ne da Allah ya baka da ka fidda cuta.
wannan yan tiltila wanda
To sai ga mutum yana tari, alamun akwai cuta kenan. Wani zubin in da tarin nan za a ga abin ya kai da hanci ya toshe. Wani zubin kaga ya fara fidda majina mai danko, wani zubin majina mai wari ma, wani zubin ya kai da har ya kai ga kunne shi ma ya fara ciwo, wani zubin ya kai da ruwa yana fito daga kunne, wani zubin ya kai da haɗiya abinci ma sai da zafi da ƙyar mutum baya iya haɗiya abinci, wani zubin ya kai da nan ɗin mutum duk ya kukumbura, wato ciki in ka buɗe bakin yaro za ka ga duk ya kukumbura, shi yasa baya iya haɗa abincin nan. Wani zubin ya kai da ma wani zubin yaro ya fara amai, zazzaɓi, duk wayannan alamu ne. Kamar yadda na faɗa cewa wannan cuta yawanci tana taɓa yara sosai da sosai a wannan, musamman a wannan yanayi. To za a ga duk wayannan alamu ne nata wanda sukan nuna cewar to wannan fa akwai wani abu, kuma yana da kyau a yi gaggawa a zo asibiti don a zo a kiyaye, a samu matakin da za a ɗauka na gaggawa kar abin ya ci gaba.
da gaske To alhamdulillah likita, duk da ni kaina anan akwai tambayoyi, amma zan so mu kai gaban shin ta karkasu ne ko ya kashe-kashen ta a kimiyyance?
Eh, ta karkasu kamar yadda na gaya ma, amma karkasuwanta a kimiyyance ta kasu ne ga ɓangaren da ta taɓa. Tunda hanyoyin iska, in ka kalle su hanyoyin iska, an ce hanyoyin iska na sama, hanyoyin iska na sama suna da yawa.
Kwarai da gaske.
Baki hanyar iska ce, kuma a cikin baki akwai abubuwa da dama. Kamar yadda na gaya ma, akwai pharynx yana cikin baki, wani ganda da muke kira ganda da Hausa. Wasu daga cikin su ba zan iya fassara su da Hausa ba haka. Yauwa, akwai suna ciki, ka gane? Akwai nasal cavity ɗin, wato ramin mu na hanci, shi ma hanyar iska ce. A ramin mu na hanci shi ma akwai bangarori, akwai sinuses, akwai wasu kofofi da Allah ya halitta a ciki, akwai su ethmoidal suna saman nan ɗinmu, kin gane? Akwai su maxillary, da hanyoyin iska ne da Allah ya ajiye a ciki saboda in iska nan ta shiga ta samu ruwa ta zama mai sanyi, sannan ta tafi ta canja ta fito, ko ta shiga ko ta fita, hanyoyin iskan nan namu. To da haka Allah ya halicce su. Haka ma a kunnen mu akwai hanyoyin iska su ma duka suka shiga. To duk duba za ga suna da yawa. Ta haka shi sa a kimiyyance, a likitance, don su zamanto an ajiye su a cikin rumbu ɗaya, aji ɗaya, sai aka kira su upper respiratory tract infection, wato hanyoyin cututtuka da suke taɓa hanyoyin iska.
Kwarai da gaske.
Sai ka shiga cikin su kuma, ko kuma yaro ya zo da alamomin su, zaka gane wani ɓangare ne.
Gaskiya ne.
Da yaro ya to maka da hanci a toshe, ko kuma hanci yana ta zuba, majina tana ta zuba, ka san wannan ko sinusitis ne, wato sinuses na hanyoyin iska ne na cikin hanci. In ya zo maka da cewar in ya haɗe abinci zafi, ko kuma zazzaɓi, ko kuma hanyoyin bakinsa na ciki sun kunkumbura, ko kuma iska baya iya shakarta sai da ƙyar ke numfashi, to ka san wannan ko epiglottitis ne ko pharyngitis, wanda in baka yi gaggawa ba yaro zai iya rasa ransa.
Inna lillahi.
Suna da matuƙa, musamman shi wannan epiglottitis ɗin da na gaya ma na biyun nan, yana da hatsari a cikin su. Yanzu yanzu nan kaji an ce yaro ya fara numfashi sama sama ko wani abu, in ba a wannan ba sauri sai ga a rasa shi.
Subhanallah.
Haka ne. To ka san wannan ɓangaren ko pharyngitis ne ko epiglottitis ne. Haka kuma in ka fara ganin kunne da ya ce maka ai hanci ne ya ɗan yi tari tari, ya ɗan yi fara da ya ɗan fara tari, sai kuma hanci yake zuba, to ka san cewar mai yiwuwa ya samu sinusitis ne, sai kuma ya shiga kunnensa, yanzu ya zama otitis media. Ka gane? To haka ne kashe-kashensa, da yanda ɗan adam ya zo ma ko da yanda mara lafiya ya zo maka, da haka za ka duba ka tabbatar cewa to a ka ɓangare kaza ne a cikin wannan cututtuka da suke ɓangaren iska na sama. Wannan da haka za ka gane.
To alhamdulillah. To likita, ina ga duk da abin tabbas a bayani tun daga hanyoyin ma mutum ya san abu ne mai yawa. So mu ga yanzu mu a nan a studio, na san masu kallo Kafin ƙila su shigo cikin shirin, bari mu koma kai tsaye mu ɗauki ƙila kamar hanya ɗaya zuwa biyu domin mu ji ƙarin bayanin da zai fito daga bakinka, musamman hanci da baki, wanda ƙila sai mu ce mu gangaro maƙoshi, wanda kuma zai haɗa da ƙirji. Sannan kuma diba da bayanin da kai na cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya kaddara tari ko ya halicci tari a kimiyyance a iliminku cewa ba ciwo ba ne, alama ne na wani abu. To yanzu likita, yanayin zamantakewar rayuwa kuma alhamdulillah ina ƙara maimaitawa, kai likitan iyali ne. So zaka ga shin yanzu mu dawo tari, za ga wani in yayi shara zai yi tari, wani zai sha wani abu mai sanyi zai yi tari. So kaga duka waɗannan ƙila ba mu ce abu ne aka shaƙa ba, ko kuma mu ce shara ƙila shaƙa ne, amma wani zai sha wani abu mai sanyi musamman a wannan yanayin zai yi tari, ko wani zai ƙware. Yanzu mu dawo kan tarin nan, kaɗan fito mana da shi fili.
Yauwa, na gode da kai min wannan tambayar, saboda tana daga cikin abin da za mu tattauna, abin da muke kira da makamancin cututtuka da suke taɓa hanyoyin iska na sama.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wayansu abubuwa inda suke makamantansu ne, suke da alaƙa, suna da kyakkyawar alaƙa, amma sai ka zuba ido, sai likita ya zo.
Wanda suke
Likita Yawwa, kyakkyawar alaƙa a likitance suke da ita, saboda sai ka zuba ido zaka iya bambancewa.
Likita kyakkyawar alaƙa a likitanci.
In ba ka ba, sai ka bawa wani cutar da ba shi ba ne da ita. Sai an ce maka makamantansu. Akwai abin da muke kira da allergy, wanda mutane yawanci suka fi sani da abin da ake kira da asma. Mutane sun fi kira da wannan da asma. Wato allergy shine abin da a kimiyyance abin da zan iya fassara shi da shine abin da jikinka baya so. Wani abu ka taba jikinka baya so.
Nan da nan zai ce a'a.
Jikinka zai ce ba na so. Eh, kamar yadda na gaya maka, tari mechanism ne da Allah ya yi shi ya fidda abin da jiki, abin da hanyar iska ba ta so. Misali, wanda yake da asma, jikinsa Allah ya halicce shi cewar baya son wani abu kamar misali ƙura, ko misali sanyi da ka faɗa, ko zafi da ka faɗa, ko hayaniya da ka faɗa, ko matsi da ka faɗa, kawai sai mutum ya fara tari. Yanzu mai asma, an ga kashi wajen da yake da zafi sai fara tari. In ka kashi wajen da yake da sanyi sosai sai fara tari. In ka kashi wajen da yake da ƙura sai fara tari. In ka kashi wajen da yake da hayaki ko hazo zai fara tari. In ka matsa masa, ko jarabawa za a yi, ka matsa masa ya matsa ya ji matsin lamba, zai iya fara tari. So jikinsa baya so, Allah ya halicci wannan abu mechanism don ya zama masa kariya, sai ya fara tari, sai numfashi sama sama. Shi sa ce maka cututtuka ne suke da alamomi da irin wancan.
Na'am, na gane.
Haka shine wannan misali allergy kenan. Haka sannan kuma akwai cuta wadda take da alaƙa ita ma da wannan cututtuka, alamomin iska ta hanyoyin iska na sama, cutar da muka fi sani da cewar flu, influenza, yawanci muke da flu, common colds, wanda ake wa yara rigakafin su a yanzu. Yara an yi wa yara rigakafin ta a cikin rigakafin nan da ake da su, jerin rigakafi na Najeriya. Za mu zo kan kariya, za ka gani rigakafin na daga cikin kariya hanyoyin wa'annan abubuwa. So influenza ita ma tana da irin wannan, amma yadda muke bambancewa cewar wannan alamu ne cewa wannan cututtuka ne na hanyoyi na sama, ko kuma wannan a allergy ne, wato wani abu ya shaƙa jikinsa baya so, shine akwai alamomi. Misali, wanda ya shaƙi jikinsa, wanda jikinsa ya shaƙi wani abu da baya so kamar hayaƙi, za ka ga yana hawaye, za ka ga idonsa ya yi jajawur. Wani zubin zai gaya maka da safe haifar da wani abu nake yi kamar zare daga idona. Wannan duk alamomi na cewar wannan allergy ne, ba cututtukan iska ba ne. Duk a jawabin da ne maka, kaji neman magana ido?
Ina.
Ba magana ido.
Ba kai ba, ƙwarai da ina gab da in ce.
Yawwa, to kaga wannan zaka ce da kaji ido ya fara tubuwa, to zaka ce wannan anya ko wannan ba asma ba ne? Sai ka fara tambayar babanka ko kakanka ba shi da asma. To wannan shine. Sannan kuma akwai zazzaɓi mai zafi. Yawanci allergy ba su ba zazzaɓi. Mai asma zai wuya ka ji mai asma ya ce ma yana zazzaɓi, amma su kuma idan na gaya ma zazzaɓi, wasu daga cikin su za su zo ma da zazzaɓi, musamman wannan epiglottitis da pharyngitis ɗin, yaro baya iya haɗiya ko kuma kunne ya fara ruwa. To duk wayannan alamu ne na cewar yes. Sannan su wayannan za su gaya maka cewa a baba ta ce maka ai ba wata ƙura da ya shaƙa, ni ban da asma, babansa ba shi da asma, a familin ma ba mai asma. Sai ta ce maka a amma wani fa yana tari a gidan. To kaga anan zai fara tunanin cewa to anan yaron da cuta. To su ne dangin wa'annan, su wa'annan suke za da kaga mutum ya sha ruwan zafi ko ya sha ruwan sanyi, da ya ce da na sha ruwan sanyi sai zazzaɓi, sai kai tari.
To wannan ka fara tunanin ko alaji ne, jikinsa ne baya son wani abu, ko kuma ya ce ai da na taɓa wani abu kaza sai jikina ƙaiƙayi, duka jikina ya fara ƙaiƙayi. Yauwa, kamar akwai ƙaiƙayin jiki su ma ɓangaren asma. Za ka ga ɓangaren alaji ce na fara kamar wani borin jini a jikina. Duk wannan alama ce. Su kuwa ba magana borin jini, ba magana ido ya ja, ba magana ido ya fara ruwa, ba magana a fara fito da zare daga ido ko jiki ya ringa ƙaiƙayi, duk ba magana a dangin cututtuka na hanyoyin iska na sama.
To Allah ubangiji ya saka da alheri likita. A daidai nan to kenan tarin nan da ake yawan yi kenan mutum zai cuta ce kenan za a ce mai yaɗuwa?
Yau cuta ce mai yaɗuwa sosai kuwa. Na gaya maka ai a lafiyance ba za ka yi tari ba in ba wani abu ne shiga hanyar iskar ka ba.
Gaskiya ne.
Ka yi tari mana, ne tari mana, duk ba ma yi. Amma da wani abu da kaga mutum ya fara tari, to ka tabbatar da cewa akwai wani abu da ya shiga hanyar iskarsa, ko na sama ko na ƙasa dai da jikinsa baya so, yake son ya fidda shi.
Gaskiya ne. To Allah saka da alheri. To likita, yanzu mu dawo mu ce ya zazzaɓi, kuma kai ma ka ambace shi. Shin akwai alaƙa ce tsakanin hanyoyin iskan nan da kuma kila alamun da mutum zai ji idan yana tarin, zai ce to ni fa gaskiya mura nake yi? Mutum zai ji alama tun daga hancin shi, ji ɗaya yana toshewa, ɗaya yana buɗewa, ko kuma wani ce ma idan ya kwanta ne ko ya tashi, ko kuma da wannan dukudukun asuban ko safiya zai ce ya fi jin wannan. Ka tambaye shi, ce shi dama bai san fanka, yana cikin bargo, ba zazzaɓi yake ba, amma muran ta mai katutu, ta hada da kila har da ciwon kai ko na abu makamancin haka. So ta nan wurin mutum ta ina zai fara, ko ya za a yi kenan?
To a dai ala kulli halin, ko da yaushe muna gaya mutane cewar duk lokacin da suka fara jin wa'insu alamomi, kamar yadda muka faɗa, babbar alama na wannan hanyoyin cututtukan hanyar iska ta sama, Akwai tari a ciki, akwai zazzaɓi, shine da mutum ya fara jin wannan, kai ya ƙoƙarin cewa zai je fara shaye-shayen magunguna.
Iska, eh. Gaskiya ne.
Kai ya tafi ya fara tunanin cewar a da in je in sha wani abu. A'a, abin da muka fara gaya mutane shine mutane su fara ƙoƙari su zo asibiti, su zo asibiti matakin farko. Na ce asibiti matakin farko yana nufin cewa akwai primary health care ɗinmu, a yi amfani da su. Yawan amfani da su zai sa gwamnati ma ta ƙara inganta su. Ka je wani zubin ba likita za ka gani ba, kai mamaki, su wa'annan da aka koyar, an koyar da su, wa'annan mutane da aka bayar su su riƙe da wadannan, an koyar da su kula da irin wa'annan abubuwan, an koyar da su kuma in abin ya fi ƙarfin su ga inda su tura shi.
Kwarai da gaske.
In kuma sun ga kaza, ga inda su tura shi. Don haka kai ma ka je, tunda ba tsananta waye ba, tsananta maka yi ba, ba kwantar da kai ba, ji kai da farko ka je, za su bambance maka a lokacin nan. Ba su bambance maka ba, za su tura ka in baka gane ba. Wannan zai taimaka maka wajen ƙoƙarin ai ƙoƙari a san cewa wannan cuta ce ta hanyar iska, ko kuma kamar yadda na faɗa wani abu ne makamancin wannan abu, ko alaji ne ka same shi, jikinka baya son ƙura ko baya son sanyi, ka fara samun sa, za a tantance ma a fara gani, sannan za a fara baka magani. A fara baka magani, ba rigakafi ba, magani za a baka sosai. Wannan shine abin da zai taimaki jama'a. Sannan kuma akwai waɗansu hanyoyi da ake taimakawa zuwa hanyoyi ne na gargajiya, amma hanyoyi ne da muke kiransu na first aid a gida. Misali sirace, in hancinka ya toshe, ka tashi ka rasa yadda za ka yi, siracin nan da ake abu ne mai amfani, muna kiransa steam inhalation, yana buɗe hanci. Ka samu siracin nan, ka samu in ka yi tafasa ruwan zafin ka da tururin sai da ke hancinka, yana taimakawa wajen buɗe hanci. Wani zubin neem oil ɗin nan, peppermint oil ɗin nan, wato man na'ana'an nan, shi ma shi yana da minti shi ma.
Su man dalbejiya.
Yauwa, musamman da peppermint ɗin nan dai yana da yana da mint a jikin shi, kamar menthol ne a jikin shi wanda yake dilatory effect din shi. Ba kowa ba, ba kowa ba. Eh, zo da mataki ne da farko, amma ba kowa ne, saboda wani sukan sa shi da yawa kuma ya buɗe hanyoyin iska, jini ya fara zuba.
Subhanallah.
Ya ƙi kwanciya. Na ga mun gani irin wannan, wa'in sun je sun yi amfani da shi, sun lallabta shi, hanyoyin jinin su sun buɗe, jini ya fara zuba.
Inna lillahi.
Saboda in yaje zai bubbuɗe maka hanyoyin iska ka ne, to garin buɗe hanyoyin iska har hanyoyin jini ma zai buɗe.
Kenan amfani da shi ba bisa ka'ida
Yau ba bisa ka'ida ba. Don haka with caution, dole in ka ɗan yi sirace, sa muka faɗa cewa jama'a su yi sirace da ruwan zafi kawai. Ruwan zafi, sai tururin ruwan zafin nan da ki hancin yaro ko da ki hancin su.
Wallahi ina da kiran talabijin da yana mentioning. Amma yanzu aka ɗauke min wuta ma na daina kallon program ɗin.
Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa
Barka, wa ke magana kuma daga ina?
Hauwa ke magana daga
To Malama Hauwa daga ina?
Abuja.
To Malama Hauwa, ga ki ga likita, fatan kin ji maudu'in mu. Idan kin ji maudu'in, bismillah, kai tsaye zaki iya ma likita tambaya.
Na ji maudu'in, wala magana allergy nan da yake yi ne, ina da damuwa ne ma da shi.
To bismillah, yi bayani, kina tare da likita.
Idan yadda yake faɗan nan kamar dan shi ne ko ma ake ce mata ne, na shiga waje ne shi sai da ta atishawa ne ta running nose. Sannan kuma idan har sun kamar kafet a ɗaki na a bedroom, in zan yi sallah in yi sujada a kan shi. To ina idan da sallan ba fa a jiƙe yake ba. Amma sai in ta atishawa, in ta atishawa.
Na'am.
More especially idan na farka inda cikin dare ne zuwa kafin a ce asuba, har sai na kai wajen ƙarfe 9 na rana abin yake min sauƙi.
Subhanallah.
Sannan kuma in na kwanta bacci sai na ji numfashi na kamar ina irin yadda kuya take numfashi yana wani ɗan ƙara.
Na'am.
Haka nake ji ni da kaina in na kwanta, irin na nutsu zan kwanciya zan yi bacci. Me ya shawara da zai bani?
To amma kafin ki tafi Malama Hauwa, shin kin taɓa zuwa asibiti ko wani abu makamancin haka, ko duka wannan a gida ne baki kai ga asibiti ba tukuna?
Wallahi abin nan na gaya maka ya kai shekara 3 fiye da haka yana mun. Na je asibiti sai suka ce min har yana kai min level ɗin da cikin dare sai numfashi na ke toshe, kamar sai na tashi a na sa ruwan zafi na yi steam na yi inhaling wannan tururin. Sai ya yi clearing mun in ɗan ji sauƙi sai in kwanta.
Na'am.
Dan a asibiti ne aka ce min in dinga irin wannan ɗin.
Kwarai, irin likita ma ya yi bayanin haka, na'am.
Yau eh, to da suka gaya min haka shikenan, abin in ya zo bana da ban koma asibiti ba, kawai sai in yi wannan ko da yaushe in na ji a kan haka. Sai in ɗan yi wannan ɗin.
Na'am.
Ni dai na fi alaƙanta shi da ruman ne, ka san Abuja akwai ruwa sosai.
Ke ce mara lafiyan kanki kuma ke ce ke saki ce ke ce likitan kanki kenan, Malama Hauwa.
Amma sun gaya min a asibiti ai.
To ba kuma insha Allah.
Sun ce min na in shaƙi wannan ruwan zafin zai clearing min hanci na ɗin. To ni kuma da suka gaya min haka sai na tsaya akan wannan ɗin, ba na zuwa in daɗa binciken ƙasa.
Subhanallahi. To ba komai, akwai wata tambayan bacin wannan ko wani ƙarin bayani?
Wannan ɗin ce wallahi.
To shikenan
Ita ce matsala ta da take damuna.
To alhamdulillahi, insha Allah za ki ji ƙarin bayani wurin likita da duk abin da ya kama da haka dangane da wannan lalura. Fatan Allah Ubangiji ya yaye kuma ya sa kafara.
To yanzu dai an ɗauke min wuta, ba zan ma ji ku ba.
A'a, baki da matsala, ko da yaushe zaki iya bibiyan wannan shirin a social media, a shafinmu na Facebook da YouTube, insha Allah zaki samu. Sannan gobe da safe ƙarfe 11 na safe insha Allah zaki ga maimacin shirin. Ko baki kalla a TV ba kai tsaye da maimaici a social media zaki same mu, shirin yana nan, zaki iya sauke shi insha Allah.
To, To ba damuwa, na gode.
To mun gode Malama Hauwa.
A tashi lafiya.
To Allahumma insha Allah ya yadda, mun gode. Likita, kai tsaye ka ji duk da ta yi dogon bayani. Kusan irin wannan dogon bayanin na san daga ni haka kai mun mai da hankali kan mu jiya za a yi ta.
Duk na ji ta, eh, ai duk na ji ta. Duk na ji ta, na riƙe ta, eh.
To alhamdulillah. So ina ga za ka mu fara, na'am.
Eh, yana da kyau gaskiya, yana da kyau sosai saboda ta faɗi wa'insu manyan alamomi waɗanda suke da alaƙa da makamantan cututtuka na hanyoyin iska na sama.
Ta. Gaskiya ne.
Kaga ta faɗi atishawa.
Kwarai da gaske, abu na farko ma kenan.
Kaga alama, eh, atishawa alama ta cututtukan sama, kamar dai na gaya maka atishawa ita ma dan na gaya ma tari, shi ma ita ma atishawa haka Allah yake, haka Allah ya halicce ta dan ka fidda wata ƙwayar cuta daga cikin hanyoyin iskokinka.
Kwarai. Na'am, banda tarin atishawa, gaskiya ne.
Ita ma atishawa haka hanyoyin cuta kake ƙoƙarin fitarwa. Sannan bayan wannan ta faɗi danƙewar ƙirji.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa shirin Lafiya Jari, da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Abubakar Sunusi daga nan Gaida.
Na'am Malam Abubakar Sunusi daga Gaidam kace?
Gaida, Gaida, Gaida.
Gaida, na'am Malam Abubakar, mecece tambayan ka Malam Abubakar?
Local government. Yawa, ni tambaya na, ni ma the same problem ne, duka abin da yake faɗa, ni ma duka wannan alamomi akwai wanda war haka duk ina tare da su. To, amma na ya ɗan ɗauke ni lokaci wani dan yanzu na kai shekara 8 haka ina fama da shi. Na je asibiti, to gaskiya wani lokacin abin da yake faruwa idan ka je asibiti the Same problem, the same treatment ake ma. Sannan ranar da ka koma, maybe ba likitan da ya wannan abin da wancan ya treating ɗinka a kai, shi ma shi zai ƙara treating naka.
Wani ne daban,
Yawa, to shi ne nake tambaya ko da za a samu likita a wani ɓangaren mutum kenan zai je, wanda wannan ɓangaren shi ne za a samu.
Kwarai da gaske. To ba komai, Malam Abubakar, insha Allah za ka ji bayani daga wurin likita.
Yauwa, kamar yadda nake faɗa maka.
Na'am malam. Na'am dakta.
Wannan alamun ta faɗa, atishawa, ɗaurewar ƙirji, numfashi ya ɗaure mata musamman da daddare, kuma musamman in ta samu alaka da kafet ɗinta wanda akwai ƙura a cikin kafet. Ba abin da ya fi ɓoye ƙura kamar kafet ɗin murok, ya fi komai ɓoye ƙura. Sannan da danshi da take faɗa, duk waɗannan alamomi ne na cutar da muke kira da hyperactive airway diseases, wato cututtukan da jikinmu baya so, yake sa hanyoyin iskan mu suke ƙara kamar ƙoƙarin yaƙar su, wanda suke cikin allergy. Ka gane? Asma tana ɗaya daga ciki. Wannan kuma alamar ta faɗa kamar alama ce kamar ta asma. To na toshewar hanci musamman da daddare, in ta shaƙi abu, tari, atishawa.
Sannan sai ta je ta yi wancan yawa abin da ka ambata a baya na shaƙa ruwan zafi ko wani abu makamancin
Sai ta je ta yi wannan sannan wannan a shaƙa ruwa. To shawarar da zan bata a nan, da nake son na bata musamman ita, shine ta je asibiti.
Kwarai da gaske.
In ta je asibiti nan, likita ya ganta, zai dora ta akan magani, kuma in da halin a bata abin da za ta ringa shaƙa da daddare in hancinta ya toshe, za a bata.
Na ban tari numfashinka ba.
Magunguna na
Kusan ni kaina a bayanin da ta yi, tunda kaji ta ce ta je wurin likita, na zata kila za ta ambata ta ce ta ji tana da, ko an ce tana da asma, ko she is allergic to asma ko wani amma ita tana ƙoƙarin nuna kamar ba asma ke damunta ba, sannan kuma ga abin da ake dora ta a kai, sannan me ya shawarwarin?
Ai ba za ka iya tabbatarwa ba sai likita shi zai tabbatar. Kuma nan gaya mana take alamomi, bayan alamomi kuma akwai abin da mun alamar da za mu gani a jikinta.
To kusan shine.
So wannan abin shine. Sannan mutane suna wani kuskure babba, a musamman a zuwa asibiti. Likita an koyar da shi ya ƙoƙarin gane cuta, amma ya danganta da wannan ɗinsa, experience ɗinsa, ƙwarewarsa, sannan kuma ya danganta da patient ɗin da ya gani a wannan lokacin kafin ya ganki.
Ƙwarewarsa
Ya danganta da abubuwa da dama dai kafin ya cimma matsaya akan larurar da take daminki. So wani zubin sai a zuwa na biyu ko a zuwa na uku Allah zai sa ya bankaɗo waɗansu abubuwa manya muhimmai wanda su taimaki. Sa yawanci ba a son zuwa ɗaya zuwa biyu a asibiti, yawanci ba a so ake discouraging. Kuma kamar yadda wancan bawan Allah shi ma na biyu.
Da wani akan layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa. Wake magana kuma daga ina?
Ana magana da Kabir Sani daga Daura.
Na'am Malam Kabir Sani, mai ce tambayanka?
Malam Usman, tambaya na ana sami da ni kuskure ba kan program ɗinku ne na last week.
Na'am. Eh to, dangane da abin da ya shafi haƙori kenan?
Dangane abin da ya shafi haƙori ba.
Na'am, to amma yanzu kana ji na? Yanzu kuma kayi sa'a zan ce ko aka san haka. Misali, a likitan da muke tare da shi likita ne na iyali, family doctor ne. Sannan kuma muna tattauna ne akan abin da ya shafi.
Dama maganar da zan faɗa ba da yawa ba.
Na'am, to bismillah.
Yawwa, ina so in ce kai da Allah idan da hali ina so a ɗan
To ina ga Malam Kabir
To kuma babban abu muhimmanci da ke son na ƙara gaya wannan baiwa Allah shine ta kiyayi amfani da wannan kafet ɗin, ɗaya kenan.
carpet
Sannan kuma danshi, duk da dai akwai danshi kamar ta faɗa, Abuja humidity ɗinsu ya fi namu.
Kwarai da gaske.
So akwai hanyoyi da za ta kiyaye wannan danshin, ta kiyaye amfani, ta kiyaye yin amfani da abubuwan da suke su ja ruwa.
Kamar ya kenan?
Kamar irin su rug ɗin nan, labulaye, cotton Zai naɗi ruwa ko zai naɗi wannan daga sama, moisture daga sama, duk za su ajiye irin wa'annan abubuwa, za su sa wajen ya ƙara yin sanyi inda take.
zai naɗi ruwa.
Ka gane? Don haka sai ta kiyaye wannan, saboda wannan su ne triggers, muna kiransu triggers, triggering factors, wato abubuwan da suke ta'azzara miki larurarki. Da haka sai ta guji yin amfani da irin wa'annan. Haka shi ma bawan Allah nan da ya kira na biyu, shi ma haka alamomin suke, suna nuna kamar cewar alamomin ne wanda sun taɓa hanyar cutuka na sama, kuma kamar wanda suke alaƙa ne da abin da jikinsa baya so.
Kwarai da gaske.
Don haka sai ya fara kiyaye, ka fara kiyaye ina ne wani abu ne wanda in ka taba shi ko ka shaƙe shi kake jin wa'annan abubuwan alamomin. Kamar misali in ƙura ce, In turare ne kake fesa shi, in sanyi ne, sai ka fara gudan wannan abin, shine mataki na farko. Bayan ka guji wannan abin, sannan sai kuma ka ƙara zuwa asibiti. Akwai magunguna da ake bayarwa mataki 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 mataki, magunguna da ake bayarwa. Akwai wanda suke da matakin farko ne, akwai mataki na biyu. Kaka ga ana ta baka wa'annan magunguna, in dai su ne maka to fa lillahi alhamdu, in ba su yi maka ba ne ka gaya wa likita.
To likita, ban tare Ban tare hanzarin ka ba, afuwan.
Ka ce ba su yi ma ba.
Shi Malam Abubakar yana ƙara kawo koken shi ne cewa kamar yanzu misali likita kamar kai ne ka gan shi a asibiti, ya ce kusan wannan laluran tashi farko dai kusan shekara 8. So a ce kai ka gan shi a wannan zangon, zango na gaba idan ya tashi komawa asibiti wani likita zai gani na daban, sai wancan likitan kuma ya ƙara mishi tambayoyi ko ya ɗora shi akan wani abu makamancin haka. To shine shi ke son duk alamomin da Malama Hauwa ta faɗa duk kusan tare ne iri ɗaya. To shi za a alakanta na shi dangane da canje-canjen likitoci misali?
To kamar yadda na faɗa, likitanci a asibiti a waje ne na likitoci da yawa Da marasa lafiya da yawa.
Kwarai da gaske. Tabbas dole marasa lafiya
Shi sa ake da record. Record, kowane mara lafiya ake son a buɗe masa file ɗinsa. Ake son a buɗe masa file ɗinsa. A file ɗinka an yi documenting ɗin komai. Likitan farko ya ɗauki history ka, abinda muke kira da history, tarihi mai mahimmanci, ya ɗauka ya komai, ya ga cutarka. In bai gane bayani mun sama da shi ya fahimtar da shi cutarka, ya rubuta ya ajiye. Ko da ka dawo sati mai zuwa kaga sabon likita, kakkai da cewa wannan sabon likitan bai san komai ba, duk da ya tambaye ka. In ya tambaye ka ya san komai. Wannan file naka ne ɗauko, sai ya karanta komai naka ya gani, ya ga wani magani ake baka, ya ga wani cuta ake tunani, sannan sai tambaye ka me yake damun ka a yanzu. Zai gaya maka. In ya gaya maka sannan sai dora. In akwai canji, kafin ya canja sai ya tambayi na sama da shi, sannan zai canja. To da haka canjin likitoci baya kawo wata gagarumin matsala, musamman a wannan, saboda abu ne da ke a rubuce a documentation, an riga an rubuta. Kai dai abin da ake buƙata da kai shine kana sau da ita harkar lafiya, ku biyu ne ko ku uku ne ma masu muhimmanci. Kowa yana da muhimmanci, kai mara lafiyar da kai da shi wanda kake zuwa wajensa, kowa yana da muhimmanci, kuma kowa yana karuwa da ilimin kowa. Cuta ce a jikinka, amma ilimi kaka ɗauka ba ilimi yake karuwa da shi a wajenka. Yanzu ka gani wannan magana, matar da ta yi magana ta kara min wani ilimi.
Wallahi abin nata gashi na.
Eh, ta kara min ilimi. Na san asma ce, na san kuma ina tunanin cewa hyperactive air, wato tana da cuta ne makamancin irin wayannan, ko allergy ko asma, ko wanda sai a asibiti an diddika za a gani. Amma babu shi na ce ma babban shawara shi ta guji wayannan abubuwa, sannan ta koma asibiti ci gaba da zuwa.
Kwarai da gaske.
Amma shi Malam Bakar, kamar nake faɗa, zuwansa asibiti zai taimaka.
Ya daure dai ci gaba da zuwa, ya daina ba tare
Ko da sabon likita zai gani, kai ya ɗauka wannan likitan bai san komai ba.
Ya riƙa mai da hankali, ƙwarai da gaske.
Ya ƙara gaya wa likitan nan abin da yake damunsa. In ya sauƙi ne, ya gaya masa ya ji sauƙi. In bai ji sauƙi ba, ya gaya masa ban ji sauƙi ba. Shi likita yana nan ne don ya taimake ka.
Kwarai da gaske.
In ya ga bai sani ba, zai tambayi na sama da shi, saboda ilimin likitanci da yawa yake. Har yanzu abin da mai yiwuwa wanda ake tunanin kwararre ne ya kware ya sani bai fi cikin cokali ba, wanda ake ganin ya kwaran ka. So don haka ka tambaya, ka gaya masa. In bai sani ba, zai nemi, zai tambaya, zai nemi na sama da shi, shi ma na sama da shi in bai sani bai tambayi na sama da shi, haka haka haka, dan a neman maka mafita.
Kenan marasa lafiya kar su riƙa yin ƙasa a gwiwa, mutum ya ce ya gaji, ya je sau biyu, uku misali.
Yawwa, dan wai an canja ma likita, an canja ma ko ka ce kamar yadda ke faɗa cewa ya je ya ga wani likita, a ai kana da record. Shine amfanin record. Shine amfanin record, especially aka ce specialty clinic ne, wato clinic ne wanda yake na ɓangaren ƙwararrun ƙwarewa. Misali yanzu ni ka zo ka gani, ni family ne na farko da ka fara gani, na ga zan iya wannan cutar ruwa ta kana baka magani kuma yayi, to ba shi da amfani in tura ka wajen ƙwararren ƙwarewa. Zan ci gaba duba ka. Amma ka zo na baka magani bai yi ba, na ƙara ƙoƙarin gwadawa, na tambayi na sama da ni, na sama da ni, tambayi na sama da shi, bai yi ba, zan ce to shikenan, muna da ƙwararren ƙwarewa wanda ya ƙware a ɓangaren huhu. Shi a huhu ya ƙware da hanyoyin iska. Don haka za mu tura ka.
Kenan dai sai an biyo matakan ku da matakai kafin a haura a tafi can mutum.
Shine yawwa, sai mu Sai mu ce wannan ya dace ya tafi ya je ga ɓangaren ƙwararren da yake da ƙwarewa a ɓangaren iska, wanda muke kira da pulmonologist. Shi kuma zai je ya gan shi, yana da matakai shi ma da zai gani, ya bi da shi, ya gaya masa. To wannan shine hanyoyin da ake bi. Kuma kamar yadda na ƙara da masa shine kai ka canza likitoci ya discourage ɗinka da zuwa asibiti.
Yawwa, ya samu rashin ƙwarin gwiwa, ya yi haƙuri.
Abinda zai discourage ɗinka, abinda za ka fara gani a asibiti discourage ɗinka da ƙin zuwa asibiti shine ka zo ka tadda yau ka kai file, gobe an canja ma wani file, jibi file ɗinka ya ɓata. To wannan akwai matsala gaskiya. Shine abin da discourage ɗin Malam Bakar. Amma ka je ka ga file ɗinka ne, ka ƙara koma ka ga wanda file ɗinka ne, Eh, ka ƙara koma ka ga wani likita, eh, ka ga file ɗinka ne, in dai file ɗinka ne, to insha Allah wannan likitan ya duba, ya bibiya, ya san me yake damun ka, ya karanta, ya gani.
Kuma an ba shi likita dai. Kuma akan hanya. Insha Allah. To Allah ubangiji ya saka da alheri. Likita, a gurguje, ganin a tabarman shirin ya Kamata mu nannaɗe ta, amma akwai ababen da ya kamata mu taɓa, musamman ka taɓa can kaɗan cututtuka masu alaƙa ko zumunta ko wani abu. Shin waɗanne cututtuka ne waɗannan?
Eh, kamar yadda muka fara faɗar su shine kamar irin su allergy ɗin nan, kamar su asma ɗin nan.
Kusan shine daga faɗi ga su.
Gashi mutane sun yana da alaƙa, za ka ɗauka kamar cututtukan iska ne su, amma sai ka tsaya ka kula saboda suna da makamancin su, alamomin su sun yi kamanceceniya da waɗannan sosai.
Kenan yanayin nan kenan likita zai iya Zai iya sa kowa ababe su ta da wanda yake da shi a da, da wanda bai da shi, da wanda bai da alaji.
Su ma tari ne, atishawa ne. Sosai sosai ko mutum ya zo ya sai sabu ƙura ne da alaji, zai shaƙa ya same shi. Haka shi ma wanda kawai ba shi da alaji amma ya zo shaƙi ƙura da take da cutar wannan, zai iya zuwa ya fara samun tari, ya fara samun atishawa, ya fara samun hancinsa yana ruwa, yana toshewa, duk zai iya samun waɗannan abubuwa.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Likita, hanyoyin kariya.
To.
Sannan hanyoyin kariyar nan za mu so mu ji, duk da kaga yadda al'umma suka ɗauki cutan matsalan tari misali, tunda a wurin ku alama ce na kaza da kaza.
Gaskiya ne.
Shin akwai mataki na farko wanda first aid kenan mutum zai iya yin makan shi, kamar da ka fara ambata, mutum ya yi sirace ko ya shaƙi wani abu misali? Sannan mu ji ta ɓangaren ku.
To, kafin ma dai wannan matakin farko.
Na'am. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa shirin Lafiya Jari. Da muke magana kuma daga ina?
Barka da aiki, ya ake da jama'a?
Alhamdulillah, wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Muhammadu Nura.
Na'am, Malam Muhammad Nura.
Ina kuma kira daga Zaria.
Malam Muhammad Nura daga Zaria, mece ce tambayan ka ga likita?
Eh, tambaya ta ita ce shine ni dai har an kai ga matsayin da an dora ni akan waɗansu magunguna domin ina tunanin asma ne ke da ni. Ina da na fesawa ɗin nan, na shaƙawa ɗin nan, ɗan ƙaramin nan. To a kuma an haɗa mu kuma da wasu ƙwayoyi na Pranol ko menene, amma shi ƙwayar Pranol ɗin yakan sa har baki na yakan ɗan daddatse haka. Saboda haka nake roƙon likita don Allah ya taimake ni, in akwai wani abun da ya kamata in dinga amfani da shi maimakon wannan, da Allah ya taimaka mini. Dan ba shakka baki na yakan ɗan samu matsala sosai akan wannan abubuwan.
Me bakin ka yake yi kace?
Yakan farfashe haka, kamar in ji irin bucewar mura ɗin nan. An ce na duk wani abu na sa mai ɗan zafi ko mai ɗan ɗumi, sai ji na damuna.
Kamar bakin ka ya bushe kenan?
A'a, ba bushewa ba. Dan tsatsagewa haka a ciki.
Idan ya sha magani kenan.
Da yawo haka a ciki.
Ok, ya daddatse kenan haka?
Eh. Shi ne.
To ba ku
Wannan ina fata da shi ya taimaka mun.
Insha Allah za ka ji bayani daga wurin likita. Allahumma amin. Malam Nura daga Zaria. Na'am likita.
To,
Amin, amin, amin.
Malam Nura, babbar shawarar zan bashi shine yana da kyau ya koma wajen likitansa da ya bashi magani.
Na farko kenan.
Na farko kenan, shine matakin farko da ya je. Su magunguna dukansu da ka sani magunguna, akwai abin da muke kira da side effects.
Kwarai da gaske.
Wato wa'insu abubuwa da suke jawowa, ba za a ce illa ba, wa'insu abubuwa suke jawowa inda muka sha su a sha daidai.
suna da illan su ko Wani abu.
A sha daidai, wato a therapeutic dose, wato a daidai. Ka gane a daidai ka sha su, an ce ka sha ɗaya, ka sha ɗaya, bayan ɗaya da ka sha amma sai baka wani abu daban.
Matsala sai ta bayyana ko wani abu.
Bayan wani abu da ka sha sai baka dan wani abu. Misali kamar abin da ya faɗa, ya ce daddatsewar baki. Abin da yasa ban saurin alakanta daddatsewar bakinsa da maganinsa ba da shi wannan magani da ya faɗa Pranol, magunguna suna da alamomin side effects ɗinsu da yawa, amma ban san Pranol yana jawo irin wannan ba. Ka gane? Sannan kuma ban san wani lokaci da yana shan wannan magani ba. Na biyu kenan. Na uku kuma sannan ban sani ba ko yana da wasu cututtuka bayan asma. Duk wannan suna da alakanta, amma in ya koma wajen likitansa yi mata jawabin ga abin da yake damunsa, likita zai duba ya gani wannan abin ya samu asali ne daga maganganun da yake sha. In ya samu asali daga magungunan da yake sha ne, likita zai fara ƙoƙarin cire magungunan da yake zargi. In bai samu asali daga magungunan ba, likita zai ƙara duba ya ga yana da wata cuta ce. Abin da zai sa daddatsewar baki suna da yawa, suna da yawa. Likita zai ƙara duba ya gani cewa to mai yiwuwa yana da cuta ne daban. In yana cuta, sannan likita zai duba ya gani yana da kyau ya sha magani ne ko wani abu. Shi sa ce masa ya koma da likita ya gani.
To alhamdulillah, likita na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Usman, Usman, ana magana da kamar Sani yanzu ta kafe.
Na'am malam.
Wa wanda nake kai muna ina tambaya akan program na last week.
Sai na ce ka alakanta shi da wannan maudu'in idan kana da abin cewa sai ka fa.
Da
Na'am.
Na'am, to da Allah Malam Usman, taimakon da nake so a mun shine saboda ina da wata larura ne wallahi ta baki tun shekara da shekaru, kuma na sha fama kashe kuɗi da yawa ban samu solution ba. So amma a program ɗin naku na fuskanci lalurorin da duk kuka faɗa kamar duk ina da alaƙa da su ɗin.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu dai assistant ɗin nake so a yi mun shine ina so a ɗan sanar da ni shi wannan Dr. Awal Adam Gama ko?
Eh, Dr.
Ka ce Alhafi ka faɗa yana da wani clinic a nan Kano.
Awwal Adam Abubakar Gama. Yana da clinic, eh.
To kawai shine nake yawa shine nake so a ɗan faɗa mini ta yadda zan samu in je gurin nashi.
To ba komi insha Allah, ba komi Malam Kabir. Nan control za su yi ƙoƙarin baka namba, amma yana nan a nan Hotoro Tishama.
Okay.
Yana da clinic, sannan kuma yana ma'aikaci ne a can asibiti da ke Dutse, babban asibiti da ke Dutse, jihar Jigawa. So amma insha Allah za su baka number a nan control, sannan duk wani ƙarin bayani zai biyo bayan nan insha Allah, baka da matsala.
Okay.
Fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya ga baki ɗaya.
Amin Allah, na gode, na gode.
Aha, to mun gode ƙwarai da gaske.
Allah.
Yawwa.
Yawa, shine wannan abin da nake faɗa. Yana da kyau ya je saboda zuwansa shine zai taimaka a bambance maganin ne yake ja masa, sabuwar larura ce, a'a, ko kuma baki ɗaya ma kwata-kwata wani abu ne wanda ya jawo tsakanin magungunan da yake sha, wani abu ya haɗu yake haifar da wannan abin.
Na'am.
Sai ya je sai an gan shi. Shine wannan.
To alhamdulillah. Kenan likita yanzu babu wata shawara kila da yake tunani, ka san wasu su shigo kila a ce ya canza da magani kaza ko ya dakatar da maganin a yanzu.
Eh, shine. Eh, shine ai nake gaya maka ai. Ai abin da yasa mu yanzu ba za mu iya faɗa ba. Ai mu yanzu taimakon sa muke son mu yi, taimakon farko, taimakon gaggawa.
Ƙwarai da gaske. Kuma dama likitoci ku da abu ɗaya ne.
Yawwa, da haka taimakon farko gaggawa, kuma ba mu ne muke da haƙƙin kula da lafiyarsa. Akwai likitansa da ya gan shi har ya gane yana da asma, wanda dole sai ka bashi wannan lambar girmamawa na ƙoƙari, kuma ya bashi magani, kuma maganin ya yi masa.
Na'am.
Bai ce bai masa ba, a'a, wani abu ne ya samu daga baya.
Ƙwarai, kawai dai wani abu ne ya ɓullo sabo, eh.
Da haka ya koma, in Allah za a samu mafita ma a wannan maganin ne ya jawo na gaya ma za a duba a gani, ba maganin ba ne za a gani, wata sabuwar abu ne za a gani, a'a, yana da wata larura ne da wani maganin da yake sha suka haɗu suka bashi wannan, za a gani, zai ƙoƙari insha Allah abu a lokaci a hankali zai gani.
Insha Allah. Na'am. Na'am. To Allah Ubangiji ya samu dace. Daidai ka zo yawwa, aha.
Kamar yadda nake faɗa hanyoyin matakin farko a yauwa, kafin ma mutum ya ƙoƙarin yin wannan salace, akwai matakin farko na rigakafi.
Eh.
Rigakafin nan shine allurar rigakafi.
Ha?
Kamar yadda allurar rigakafi, kamar yadda na gaya maka, akwai allura da ake ta influenza.
Daga tari likita? Na'am.
Influenza da ake vaccine ɗin nan ana yi wa yara, yana da matuƙar muhimmanci a kai yara a yi musu wannan.
To likita, a daidai gaban nan shin manya fa? Ko in ce cutar nan ko ta fi karkata ne kan yara?
Gaskiya in ka duba cutar tari da take taɓa hanyoyin iska na sama, ta fi taɓa yara, kuma ta fi salwantar rayukan yara. Babba ma zai yi, saboda yawanci na gaya ma virus ne, zai yi zai warke, bai san ma yayi ba. Shi ai mura nake ban fito ba, shikenan. Har zaka ji suna faɗa cewar is a 7 week 7 day disease. In ka sha magani za ta yi ma sati ɗaya, in baka sha magani ba ta yi ma kwana 7. Zaka ji mutane suna faɗa haka.
Subhanallah.
Mura nake, in na sha magani za ta yi min sati ɗaya, in ban sha magani za ta yi min kwana 7. Saboda mai yawanci virus ne, virus kuma jikinka in yi haƙe su za su tafi.
Shikenan.
Eh, sai dai a yaro ne wanda garkuwar jikinsa ba ta gama ƙarfi ba, to sai kaga har bacteria ta zo ta shiga ciki. Da haka matakin farko shine a kai yara a yi musu rigakafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mutane kar su iya rigakafi, a je a kai su a yi musu rigakafi. Sannan ga rigakafin nan ita kanta na cutar corona, an ka duba corona ita kansa virus ce, kuma virus ɗin ita ma hanyoyin iska na sama take taɓawa.
Take bi, na'am.
Da haka mutane su ma manyan su je a yi musu wannan, a yi musu rigakafi, shine matakin farko. Na biyu kuma mataki da mutane suke shine keɓance mai tari. Da an ga tari, yaro ya fara tari, a keɓance, a yi ƙoƙari a kawo shi asibiti, a je a duba. Akwai abubuwa da dama da suke sa tari. Me ya iya kasance tarin TB ne, tarin pneumonia ne, tarin wani abu ne, ba wani tarin cututtuka sama ba.
Subhanallah.
Da yaro ya fara tari, a zo a bincika a gani dan a ba da magani kai ya illa. Mataki ne. Sannan a ringa sa takunkumi, duk zai taimaka. Duk wannan matakai ne na farko wanda su taimaka. In babba ne, kai ya shiga cikin yara yana tari, kai ya kwanta cikin yara yana tari. Hanyoyin iska, ɗakunan mai zamanto cewa iska tana yawo, cross ventilation, ga ƙofa, ga window, ga window, ga window, iska tana fita tana shiga, duk zai taimaka.
Kenan kar a ce a za a kulle ko ina saboda sanyi ake yi, a ce ai ana buƙatar ɗumi.
Yawwa, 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 duk iska ta ringa yawo, duk wannan zai taimaka. Matakin farko ne na kariya.
Na'am.
Sannan kuma mataki na gaba na biyu shine na muke kira primary prevention, shine gaggawar da an gama da lafiyar nan a gaggawa a je a kai shi asibiti da likita ya gani ya bashi magani, saboda kar ta tafi ta nisa.
Na'am.
Wannan shine.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Amma likita, zuban majina ko yoyon majina na ƙananan yara yana da zaka ji wasu duk da ba za ka samu kila tari ba. Shin duka suna tare ne koko?
Duk suna tare. Ai shi na gaya maka. Na gaya maka wasu wani zubin in ya taɓa shiga hanyoyin iskar ya fara tari. In ya taɓa nan cikin hanci, hanci ya toshe Ko zuban majina ko atishawa.
Sai zuban majina.
Duk suna tare.
To likita, akwai magani ne a ƙarshe?
Eh, akwai magani ga waɗanda aka tabbatar da cewar bacteria ce.
Wanda suka zo musamman
wanda misali suka zo da wuri, aka je musamman aka duba aka gani, aka tabbatar da cewar nan ɗinsu ya ba sa iya haɗiye abinci, nan ɗinsu kuma gashi ciki in ya kukumbura ta ciki ba ta waje ba, duk ya kukumbura, aka ɗauki sample a je a yi sauri a je a auna. In aka je aka auna ana ganin cututtukan na wannan streptococcus ɗin nan. Aka ce mata streptococcus, kuma mummunar cuta ce saboda tana da alaƙa, in ba a yi sauri magani ba takan je zuciyar yaro fa. Ita wannan streptococcus ɗin, musamman group A, waɗansu group A da muke kiransu group A, za su shiga ciki, zai taɓa zuciyar yaro, su taɓa hanyoyin bugawar jinin yaro. Sai ga yaro ya zo da an ce ayi zuciyarsa ta kumbura, ai baya iya bugawa. Wannan da kanan ya fara samu abin da muke kira rheumatic valvular heart disease. Da kanan haka ana ɗauka aje a gwada a gani, da an gani za a yi ƙoƙari a bashi magani. Akwai penicillin, za a yi ƙoƙari a fara ba yaro magani.
Kuma ana warkewa kenan.
Haka ana warkewa sun za a warke. Haka ma an hancin ne ke zuba, shi ma aka ga bai warke ba, kuma ga majina tana fita tana mai ɗoyi, musamman mai wari, za a ɗauka aje a gwada, ai sauri aje a gani. Haka ma na cikin kunnen ne, shi ma za a ɗauka za a je a gwada. Wannan sai an je asibiti za a gwada, za a gani, an ga cutar za a bada magani.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri likita. A gurguje a ƙarshe, shawara, an shigo yanayin nan da dai mun samu ƙarancin iyaye masu ƙananan yara, amma menene shawara ga iyaye mazauna gida masu ƙananan yaran nan? Musamman za a iya killace su, wasu kace to kaga kila ƙananan yara wasu wanda killace wani ya je wurin mahaifiyarsa. Me shawara a taƙaice?
To, babbar shawarar da zan ba wa iyaye a wannan lokacin shine yara ƙanana ba ko da yaushe za a yi musu wanka ba ko da ruwan zafi a wannan yanayin.
Gaskiya ne, kaga wannan babban shawara ce.
Ba ko da yaushe ba, saboda common colds ɗin nan. Sannan kuma yara a ringa sa musu kaya masu ɗumi.
Likita, idan uwa ta ce ila ai da ruwan zafi take mai?
A ko da ruwan zafin ne, ba ko da yaushe ba. In dai kin tabbatar da cewa kina da tsafta, kin tabbatar cewa yaron kina cikin tsafta, kuma ba kya bari, tunda yanzu ba fita ko ina zai ringa yi ba, to musamman yaro ne, tunda ba fita ko ina yake ba.
Kwarai da gaske.
Ba ko da yaushe ba, kullum kullum wankan nan. Sannan kuma a tabbatar da cewa an sa masa kaya wanda za su rufe jikinsa sosai da sosai ko ina, safar hannu, safar kafa, hular sanyi ta rufe hakkunansa baki ɗaya, duk za su taimaka. Baki ɗaya su taimaka masa wajen wannan. Sannan in wanda ake ɗauka ne, a ɗauke shi a mashin a tafi da su makaranta, a samu a rufe musu idonsu da goggle ko wani dai abu da yake kulle, sannan a sa musu mask, a sa musu kayan sanyi, takunkumi, a kai su makaranta. Duk wannan kariya ce sosai da sosai wanda za a kiyaye a gida. Nan an san akwai yaro mai tari, a ƙoƙarin a ɗauko wannan yaron a kashi asibiti a gani a fara bashi magani. Duk wanda su.
To alhamdulillah. Manya fa mu likita? Ko in ce Matasa da manya.
Manya. Sannan kuma yaran ma, kamar yadda faɗa, rigakafi. Ina ƙara maimaita wannan rigakafi saboda abu ne mai muhimmanci. Rigakafi abu ne mai muhimmanci. Musamman rigakafin da ake yi ta yaran nan da ake yin su, abu ne da yake da muhimmanci. Cututtuka kamar su wannan influenza da kamar faɗa, kamar su irin su tarin TB, da ana rigakafin su.
To alhamdulillah.
Aka yaro, manya kuma sai su kiyaye da yaro babba ya gane cewa in zai tari ya fita daga inda jama'a suke, killace kansa ya je tari, sannan ya rufe bakinsa, sannan ya sa takunkumi da ya tarin ya tafi asibiti. Duk wannan su taimaka masa.
Kwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka, duka duka a nan za mu da aya na wannan mako dangane da maudu'in da muka tattauna. Sannan ba abin da ya rage sai mu gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana farko da ƙarshen sa. Sannan Dr. Ahmad Labaran, Ubangiji muke roƙo mai da kai gida lafiya, kuma ci gaba da sakawa da alkhairi da ƙara albarka cikin wannan aiki da ƙoƙari da ake yi. Likita ne mai neman ƙwarewa a nan asibitin Murtala da ke tarayyar Najeriya a cikin jihar Kano. Fatan Allah Ubangiji ya ba mu iko amfani da ababen da muka ji, ya kuma ƙara tsare mana lafiyar mu da ƙara inganta ta, ya kuma ba mu ikon inganta ta da kanmu, ya kuma ba mu lafiya ga baki ɗaya. Anan nake cewa ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar, shugaban shirin Umar Alhaji Yusuf, sai Mustapha Goro da ke ɗaukan hoto, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke ɗakin yaɗa shirye-shirye tare da Malam Rabi Yusuf. Anan nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.